Makauniyar Ƙaddara, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Kuka sosai Zinnira take yi fiye da na farko, tausayi da ƙaunar mahaifiyarta na sake shigarta cikin jiki da ɓargo. Sun daɗe a haka kafin mama ta koma lallashinta da tambayar ta abubuwa game da rayuwarta da Inna Asabe. Wani takan ba ta amsa, wani kuma takan yi murmushi ne kawai. Hakan ya sa mama sake fahimtar ɗiyar ta ta sha wahalar rayuwa kamar yadda ta sani. Asabe zama ta yi fiye da haka. Don ko ita ba daɗin zama ta ji da ita ba a tsawon shekarun da suka yi tare na zaman kishi. Yadda maman ba ta yi ma Zinnira zancen ciki ba, ita ma Zinnira ba ta ce komai game da cikin ba. Ganin dare ya yi, maman ta ce ta taso ta je ta kwanta haka nan. Yau kan mama da Zinnira sun yi barci ne a gado ɗaya, hakan ba ƙaramin farin ciki da jin daɗi ya saka Zinnira ba. Har ta kai ta da shagala dogon tunani akan abin da ake a cikin ita ma. Mace ne ko namiji bata sani ba, wane ne mahaifinsa, yaya aka samar da shi bata sani ba, wace amsa za ta bashi kuma wace amsa za ta ba mutane. Oho, ta shafa cikin tana sakin wani murmushi mai ciwo da saka ƙunar zuciya. Daga haka barci ya awon gaba da ita cike da mafarkin Khalifa. Washe gari a yau kam Zinira ta sake tabbatarwa ashe ita ma mutum ce mai daraja kamar kowa, dan yanda ƴan uwanta da mamanta suka kasance da ita ya jefa zuciyarta cikin matsanancin farin ciki. Kowa burin sai ya ga dariyarta a gidan, ko yaya ta yi dan shiru sai an ce mata me ke damunta. Abinci kam sai ta zaɓa wanda take so ake bata ta ci. Dawowar mai gidan kuma aka sake ninka tattalin da ake mata, don shi ma da aka kai ta ta gaida shi bayan ya ci abinci ya huta, jan ta yi ta yi da hira cikin kulawa. Tun tana ɗan nokewa ba ta iya amsawa, har ta saki jiki da shi ta fara amsa masa. Ta jima a wajensa tare da sauran ƙannanta kafin ta dawo sashin maman Sadiq. Suka ci gaba da shirman sai ta da ƙannan nata. Haka rayuwa ta ci gaba da yi ma Zinnira daɗi a gidan mijin mamanta kuma kawunta. A hankali tana sakin jiki da kowa da komai na gidan. Har zuwa yau kuma da za ta cika kwanaki 3 babu wanda ya mata tambaya akan cikin jikinta balle jin ba a sansanin inda ubansa yake. Ita kuma ba ta yi ma kowa magana ba don addu'ar ta bai wuce ma a ce kowa ya ki tambayar ta ba tunda bata san wace amsa za ta ba su ba. Yau ma duk suna zaune tsakar gida gab da magariba tun da yaran suka dawo daga Islamiyya, a nan suka yada zango inda suka same ta tana gurzawa maman Halima kubewa da za ta yi miyar tuwon dare. A nan suka shiririce ba ta labari tana musu dariya da biye musu kamar yadda ta saba. ‘Yan mata ne biyu suka shigo gidan da sallama a bakinsa ciki-ciki. Sai ƙananu biyu suke biye da su da ledoji a hannu, idanu Zinnira ta zuba musu kawai don bata san su ba. Haka ma sauran yaran kallon su kawai suke, babu wanda ya magana, sai Aliyu ne cikin tsalle yake faɗin ga su Zainab ga su Liba. Ko kallon inda Aliyun yake ba su yi ba, suka rufe ƙofar ɗakin uwarsu. Daidai maman Sadiq na fitowa ne uwar tasu ta shigo ita ma da ɗayar yarinyar da za su yi sa'anni da Zinnira. Cike da fara'a a fuskar maman Sadiq ta shiga faɗin a 'yan biki ne da fasannin ku da zuwa. A ɗan yatsu ne Saude da suke kira maman Sakina ta amsa idanuwanta akan Zinnira ko kyattawa ba ta yi. Ganin kallon kurillar da take mata ne ya saka Zinnira faɗin sannu da zuwa. Ina yini? Lafiya ta ce kawai ta nufa ƙofar ɗakin nata. Ita ma, ashe tsugunna bata ƙare ba kenan, in ji Zinnira ta ayyana a ranta. Alwala ta ce su Sadiq su je su yi su tafi masallaci, ita kuma suka shige sashin maman Halima ita da su ‘yan biyu domin gabatar da tasu sallar. Daga haka bata sake jin ɗuriyar Saude da 'ya'yanta a gidan ba, ba kuma ta tambaya ba har suka gama hira ta miƙe ita da su Abdul suka nufi sashin mahaifiyarsu da suka kwanta. Washe gari da safe bayan sallar asuba gari dan sha suka tafi gida gaida mutanen gida kamar yadda maman ta hore su. Sashin Alhaji suka fara zuwa wanda yaran gidan ke kira da Abba. Ina zaune a falon sa madaidaici da rediyo a hannunsa da alama kunnawa zai yi. Shigowar ta sai saka shi ijiyewa yana duban sa da kulawa. Aliyu ya je jikinsa ya zauna. Su ko duk suka durƙusa a ƙasa suna gaida shi, da fara'a yake amsa masa yana shafa kan Aliyu. Ya dan duba Zinnira da kanta ke a ƙasa ya taya jiki jikin.
Takan ji kunya idan suka yi mata tambaya akan jikinta. Ta ƙara ƙasa da kanta da ce masa alhamdulillah Abba, masha Allah, ai haka ake so. Allah ya sauke ki lafiya. Daga haka ya mai da hankalinsa kan Aliyu. Ita ce ta fara miƙewa, sauran yaran ma duk suka miƙe suka fito a tare. Suna gab da shiga sashin maman Halima, Aliyu ma ya iso gare su da gudu yana faɗin anti, kin ga kuɗin makaranta na Abba ya bani. Jiyowa Zinira tai tana murmushi ta ce ka ce ka gode ko. Kansa ya kaɗa mata. Yana riƙo hannunta suka ƙarasa shiga sashin Halima ita ma. A falo suka iske ta tana ma Husaina faɗa akan zubar da suga da ta a ƙasa. Ganin sa yasa ta duban su tana murmushi ita ma har ƙasa suka durƙusa suka gaishe ta. Ta amsa musu da fara'a da kulawa tana tambayar Zinira yaya jikinta.
Nan ma dai cike da kunya ta amsa kanta a ƙasa. Sun ɗan jima a nan fiye da sashin Abba. Daga haka suka shiga na maman Sakina. Su ma dai a falon suka same su suna ta hayaniya, dan ɗakin ta yafi na kowa yawan yara a gidan. Inda suka wani watso ma Zinira idanu gaba ɗayansu, har uwar sai duk ta ji ta muzanta. Amma haka ta daure ta kai ƙasa tana gaida maman Sakina ɗan a ɗan yatsuna ta amsa mata. Carab Luba da ke kwance a kujera ta miƙe idanta akan Zinnira. Tabɗi can. Jama'a, wai kuna ganin abin da nake gani koyi? Wannan yar yarinyar ce da take kusan a tare suka sheƙe da dariya. Sakina ta ce, kin san yan ƙauyen nan sai a hankali. Amma dube ta fa Sa'a ta ce ko ma na girme ta kamar cikin ta a baki. Uwar ta ce, ina ko suka ga hankali, ai kamar dabbobi suke, ba su bambance komai sai shirme. Nan ma dariya suka kwashe da shi su duka, har su Zainab kananu. Tsam Zinnira ta miƙe daga durƙusan da ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta kama hannun Aliyu suka fito zuwa sashen uwarsu. Suna shigowa Abdul ke faɗa wa mamansa abin da aka yi ma'antansa a sashen maman Sakina. Wai Sakinar ne ke dariyar Zinnira ai karama da ita tana da ciki, shine mamansa ta ce wai ai kusan mutanen ƙauye ba hankali ne da su ba, kamar tumaki suke. Ran mamansa duka ya ɓaci, amma sai ta shanye bata nuna ba. Hasali ba bata ce komai ba, ta ci gaba da haɗa masa abin karin da take yi. Wata ma Zinnira komai bata ce ba, ta ma yi kamar ba a gabanta aka yi abin ba. Bayan sun kammala karyawar ne Zinnira ta hau gyaran ɓangaren kamar yadda ta saba. Tun zuwan ta gidan su Sadiq kuma suka shiga shirin tafiya Islamiyya don suna hutun boko. Tsaf ta gyara ko ina, ta saka musu kamshi. Ganin komai ya mata tsab yadda take so, sai ta je ita ma ta yi wanka ta fito tana cikin shirya mama ta shigo ɗakin. Sai da ta karasa abin da take, mama ta ce, zauna, magana na zo mi. Zama Zinnira ta yi inda mama ta nuna mata babu musu. Zinnira, maman ta kirayi sunanta a karo na farko ba tare da ta ɗago ba, ta ce, na'am mama. Zinnira, tun zuwan ki gidan nan nake jiran na ji me ya baro ki da gida, amma shiru baki ce da ni komai ba. Ya kamata na sani ai. Sannan na san kuma ta yanda zamu nema mijinki shi ma don ya san inda yake ko hankalinsa zai kwanta. Tunda na san duk inda yake, ko dan cikin da ke jikinki ba zai samu natsuwar zuciya ba. Yawu Zinnira ta hidiye da kyar, wani abu na tattarowa ƙirjinta. Ganin ta ki magana, mama ta ce, ke nake saurare. Maimakon amsa sai kai Zinnira ta saka mata kuka. Idanu kai mama ta zuba mata kamar yau ta fara ganin ta. Bata kawo komai a ranta ba sai tunanin har da matsalar miji kila ta baro ta da gidan. Abin da ya faru ya riga da ya faru, don haka kuka bai da wani amfani a yanzu. Ki sanar min na san madafar kamawa wajen samo mafita. Yanda mama ta yi maganar babu wasa ya saka Zinnira ba ta amsa cikin dauriya da matsanancin tsoro. Ni ma ban sanya aka yi na baro gida ba, na waye gari ne kawai na ga kaina a asibiti. Ni kan ban fahimce ki ba. Sai kin mun bayani dalla dalla, mama ta faɗa tana tsare ta da idanu. Maimakon amsa sai hawaye Zinnira ke faman sharewa. Shigowa Alhaji ya hana mama sake cewa komai. Alhaji da ke duban su ya ce, lafiya ko na ga tana kuka? Lafiya kalau wallahi, daga tambaya fa shine sai kukan nan. Gani ne ya kamata mu san matsalar da ta baro ta daga gida. Idan ya dace ma mu nemi mijinta sai mu neme sa kuma. Murmushi Alhaji yana zama a kujera cike da nazarin Zinnira ce, in ina gabata wannan hanyar ya kamata mu sani ba Hawwa'u. Ki bar ta kawai ta huta, don yanzu farin ciki da kulawar mu tafi buƙata. Sauran maganar idan na dawo za mu yi ni da ke. Bai jira amsar mamansa duk ba, ya mai da dubansa ga Zinnira da ke kuka har yanzu. Diya ta, kin ga share hawayen ki kin ji, bana son na sake ganin kin yi kuka a gidan nan. Dan Allah ki fahimci mamanki kuma ba ta yi miki wannan tambayar ba ne don ta kwatanta miki. Wannan shine halin girma da ya kamata kowace uwa ta nuna ga matsalar irin wannan. Ina fata kin fahimce ta. Kai Zinnira ta ɗaga masa alamar i, ya ce, alhamdulillah, to share hawayen ki kin ji ko? Allah ya miki albarka ya sauke ki lafiya. Me yake so na siyo miki idan zan dawo? Ƙasa Zinnira ta ƙara yi da kanta cike da girmama da ƙaunar wannan bawan Allah. Shi ma sai ya miƙe yana murmushi. Shikenan, tunda kin kasa faɗa, kafin dai na taso ki faɗa wa mamanki sai ta kira ni a waya sai ya siyo miki ko me kike so din. Nagode Abba, Allah ya tsare ya bada sa'a. Murmushi ya sake yi cike da jin son yarinyar na ratsa sa, ya amsa idansa akan matarsa. Tun daga wannan ranar babu wanda ya sake ma Zinnira magana akan sanin uban cikin jikinta da dalilin barowar ta gida. Sai ma kulawa ta musamman da maman Sadiq, Abba, maman Halima suke sake ninka mata. Ko yaya aka ganta da damuwa sai an bi ba'asinta domin son kauda mata. Duk da maman Sadiq na kauyaci akan ta, cikin hikima take jan abarta a jiki idan sun shige ɗaki. Hakan ya sa shakuwa mai ƙarfi ke sake shiga tsakaninsu, tana sake sakin jikinta sosai kuma. Haka ma kannanta idan ka gansu sai ka ɗauka dama can tare suka tashi. A wajen 'ya'yan maman Sakina, Saude ne kawai Zinnira ba ta jin daɗi da ita kanta Saude. Dan ko ranar girkin ta ɓacin maman Sadiq na kai zuciya nesa da sun dinga tafka rigima akan abincin da ake zuba ma Zinnira ɗin. Amma sai ba ta cewa komai, ta barta da halinta.
Ta dai gargaɗi Zinnira ɗin akan ko da wasa kar ta shiga hurumin maman Sakina da 'ya'yanta in har ya wuce gaisuwa da girmamawa. Sannan duk wanda zai saka ta aiki a gidan ta yi masa inda ya girme ta. Da yake Zinnira ɗin ma ba mai kwaramniya ba ce, sai ta huɗubar mahaifiyarta aka zauna lafiya. Dan duk da cikin da ke jikin tare da ita daga dara maman Sakina ke saka ta aiki a gidan, ita ko babu musu take yi ko da ba ta jin daɗin jikinta. Sai ma idan maman Halima ta ga abin yayi yawa ne takan yi magana ko ta hana Zinnira ɗin. Haka yakan saka maman Sakina ta yi ta masifa a gidan da gori, tana kiran Zinnira da suna agolakin fa masu gida. Maman Sadiq bata taɓa tankawa ba, ba kuma ta taɓa gaya wa mai gidan ba. Ta kuma roki maman Halima akan kar ta faɗa ita ma. Dan ta san duk dai iya zaman Zinnira a gidan na ɗan lokaci ne kafin ta koma gidan mijinta. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗewa, Zinnira na rainon cikinta da ke ba ta wahala. Nan ba ta taɓa ƙwalla kwana 2 babu ciwo ba, sai dai yanda cikin ya fito ɗas a jikinta ba ƙaramin kyau ya sa ta yi ba. Gashi tana samun kulawa sosai yanzu, dan hatta da zuwan ta asibiti Naziru ke zuwa ya kai ta kamar yadda Khalifa ya bar masa sallahu. A ranar farko da suka fara koma asibitin domin ganin likita, Zinnira ta samu damar ƙare masa kallon tsaf bayan ta karanta sunan asibitin tun daga waje. Shira Hospital. Sosai take jinjina ƙoƙarin maginin wannan asibitin, dan yayi kyau sosai kuma an zuba masa kayan aiki ba ma ƙaramin kuɗi ba. Ga likitoci ƙwararru da ba sa wasa da aikinsu kuma babu wulakanci. Sai dai abin da ke matuƙar bata mamaki yadda asibitin ya matuƙar haɗuwa, zaka ɗauka sai wane da wane ne masu iya shigar sa neman lafiya, amma sai ka shigo cikin kai gamo da masu ƙaramin ƙarfi bila adadin suna amsar magani hankalinsu kwance. Samun damar ganin likita akan lokacin da ya katse mata dukkanin tunaninta. Sai dai yadda aka karɓe su ne ya sake bata mamaki, amma jin zancen Khalifa a bakin likitan kuma sai ta fahimci a dalilin shine ake mata wannan tattalin da kulawar. An bata magungunan da suka dace da ita tare da sake gargaɗinta akan ta daina duk wani aiki, dan cikin nata yana buƙatar hakan saboda 'yar matsalar da suka hanga tattare da shi. Kuruciya ta sa bata koda ba suka dawo gida, sai dai bayanin da Naziru yayi na maganar kula da hutun nata a gaban 'ya'yansa da bai kai ga fita ba ya sa Abu gargaɗin kowa na gidan akan ya sa ido kar Zinira ta sake wani aiki. Baki maman Sakina ta taɓe cikin kunkuni take faɗin, wa ga agolakin fa 'ya'yan gida. Babu wanda ya tanka sai shi Alhaji ne ya dube ta rai ɓace. Sau da me yake faɗa? A zabar ta miƙe tana yarfar da hannaye da ta fasu. A aka ga Alhaji, ban ce komai ba ni kam. Kar kuma a buga mun gangar dan baza kuɗa babu gaira babu dalili. Daga haka ta bar wajen fu kwafa ya kawai ba tare da ya ce komai ba. Tun daga wannan zuwan sai ya zama Naziru kan zo ya kai ta asibitin ganin likita kamar yadda aka rubuta musu. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji, sai ga cikin Zanira ya shiga watanni na 8. Zuwa yanzu ta saki jikinta sosai a gidan, musamman ma da mahaifiyarta da gannanta da ke faɗaɗa farin cikinta a koda yaushe. Idan ka ganta ba za ka taɓa ɗauka ita ba ce ba, bakinta ya buɗe sosai, alamar dama ta rashin samun yancin kai ke saka ta zama mai sanyi. Ita kanta maman Sadiq har mamaki take a ranta, dama Zanira na da surutu haka. Ta tabbatar nan gaba idan ta sake rawarewa sai ta fi ma haka kauɗi, dan ma larurar cikin kaɗan takaita mata wasu abubuwa. Duk da waɗannan sauye-sauyen da Zinnira ta samu a rayuwarta, hakan bai sa ta manta da Khalifa a ranta ba. Ko da yaushe yana nan makale a ranta, wani lokacin har mafarkinsa take yi, ko ta zauna zugum tana tunanin yaushe ne zai sake dawowa gare ta, ta masa godiya akan ɗawainiyar da ya yi da ita. Idan kuma Naziru ya zo gidan, har Allah Allah take ta ji ya ce Khalifa na gaishe ta, dan yana kiransa lokaci lokaci idan ya samu dama. Sai dai bai taba cewa a haɗa su ba, don shi duk zatonsa tana da aure ne. Yau ma kamar kullum suna baje a falon mamansu suna cin gyaɗa dafaffe da Zinnira ta ƙwallafa rai sai da aka siyo da aka dafa mata. Kallo suke suna kwasar dariya. Maman Sadiq da ke ciki tana shirin tafiya sashen Alhaji ta fito falon da kwalliyarta. Kallon yadda suke cikin nishaɗi ta ji daɗi da farin ciki na ratsa ranta ita ma. Ta ɗauki tiran da ta shirya abincin Alhajin tana faɗin, Zinnira ta ciki tura muku ƙofar, ni zan je na kai ma abban ku abinci. Idan kun ji barci kafin na dawo ki masu Aliyu addu'a, kar ku kwanta babu addu'a. Wannan sarkin fitsarin Abdul ki tabbatar ledar katifar bata zame ba a inda zai kwanta, ga ko magungunan ki nan ki sha ke ma kafin ki kwanta. To mama, sai kin dawo, ta faɗa fuskar ta bashi da murmushi. Su ma sauran yaran duk a dawo lafiya suka yi mata, ta ɗauki tiran ta fice, yayin da Zinnira ta saka Sadiq zuwa ya tura ƙofar suka ci gaba da kallon su. A can ɓangaren maman Sadiq ko bayan Alhaji ya ci abincin sa ya ƙoshi take duban sa da damuwa. Ya idan Allah karka ce na takura, baka ganin ko ya dace mijin yarinyar nan ya san wani abu game da ita? Murmushi Alhaji yayi na manya, ya gyara zaman sa ya ce, i kina kan gaskiyar ki Hawwa'u. Ni ma ba wai hakan baya raina ba ne, dama ina son dai ta gama sakin jikinta ne sosai ta manta da duk wani bacin ran da ya baro ta daga gidan. Sannan a yinda kuma nake tunani Ba ta wajen ta ya kamata mu ji komai ba, ni ne zan shirya da kaina in je dan ɗin domin ganawa da baban nata da mijinta. Kin ga idan mun samu bakin zaren sai mu yanke hukuncin da ya dace, dan in dai ba rabuwa ta da mijin nata ba to fa sai dai ya san mai yiwuwa. Murmushi kawai ta ɗanyi, to duk hukuncin da ka yanke ai shine daidai yaya, Allah ya mana jagora. Amin, ya faɗa yana mai jin daɗi a ransa na yadda duk ta sakar masa ragamar rayuwarta ba tare da jin koɗar ba gare sa. Bayan sati ɗaya da yin wannan maganar, Alhaji ya shirya zuwa kusa da ƙauyen Danya ba tare da sanin Zinnira ba. Kasancewar a ranar ya je ya dawo kuma bata san komai a kai ba tunda ta san yana fita kasuwa dama. Abin da dai kai ta fahimta, ranar maman su ta kwana cikin wani irin yanayi na tsantsar bakin ciki. Don har ta kai washe gari ma sai da aka kwantar da ita asibiti. Kwananta dai aka sallamo ta ta dawo gida. Zanira ta shiga damuwa da ganin yanayin na mamansa da ya kai ta ga kwanciya asibitin, amma sai rashin wayo ya hana ta tambaya ko da suka dawo. Kallo ɗaya za ka yi mata ita ma dai ka fahimci tana cikin damuwa. Kusan kwanaki 10 tana ganin maman tasa a wannan bahagon yanayin kafin kuma ta ga ta warware ta ci gaba da harkokinta a gidan cike da ƙarfin hali. Abin da Zinnira ba ta sani ba shine mummunan labarin da Alhaji ya je ya samu a garin su ne ya kai ga mahaifiyar ta kwantawa asibiti saboda motsawar hawan jininta. Sai dai kamar yadda Alhaji ya gargaɗe ta yin gum da bakinta kar Zinnira da abokan zamanta su san wani abu game da cikin Zinnira ɗin, ya sa ta shanye komai a rai. Ta fawwala wa Ubangiji ikonsa da amsar kaddara, musamman da ya kasance duk wanda Alhaji ya jiyo labarin cikin Zinnira a bakinsa sai da ya yabi kyawawan halayyarta da wahalar da ta dinga sha ga matar ubanta, har ma ta kai wasu na ganin inna ce silar komai akan cikin na Zinnira. Hakan ya dan sake girmama dangantaka ta shanya komai, ko a fuska ba su taba nuna Zinnira sun san komai daga ita har Alhajin ba. Matan gidan kuma sun sanar masa cewa ashe mijin Zinnira din ne ya mutu kawai. Rudanin rasuwar ne ya sa ta baro gida cikin gushewar hankali. Maman Halima ta tausaya mata, maman Sakina koko a jikinta. Sai ma korafi da ta dinga yi akan kenan an ƙara wa mijin nasu nauyi, tunda dai nan Zinnira za ta ci gaba da zama ita da abin da za ta haifa. Babu wanda ya bi ta kanta, don idan da sabo kowa ya riga da ya saba da halinta a gidan ai. Zanira ta ci gaba da rainon cikinta a ɗan tsakanin nan cikin rashin jin daɗin jiki, don tun da ya shiga wata na 9 komai ya sake mata wahala. Har ma ta kai da suka koma asibiti dole dakta ɗin ya riƙe ta akan za ta ci gaba da zama a nan har sai ta haihu. Hakan bai ma Zinnira daɗi ba, amma yaya za ta yi tunda an ce wannan ne samun sauƙi a gare ta? Yanzu ma dai maman Halima ce tare da ita, sai mamanta da kan zo duk bayan kwana 2 ta amce ta, ita kuma ta je gida ta huta. Abba kan babu fashi, kullum sai ya zo safe da dare duba ta. Ko a fuska bai taɓa nuna kyamar cikin jikinta ba, balle bakin sa ya subuta wajen faɗa wa matansa dalilin samuwarsa. A ran da ta cika kwana 9 a asibitin ne da Nazir ya zo duba ta yake faɗa mata kwana 2 baya jin Khalifa kwata-kwata. Ya yi kudu ya gwada kiransa ranar kuma ba ta shiga ba, ya tura masa sako babu reply har yanzu. Murmushi kawai Zanni da ta yi na ƙarfin hali ba tare da ta ce komai ba, hakan ya sa shi ma bai sake cewa komai ba akan batun. Washe gari da ta cika kwana 10 cif a asibitin, jikinta ya kwaɓe, ta fara zubar jini. Hankalin likitocin ya tashi har ma da su maman Sadiq, don sun fahimci naƙuda ce ta zo mata a bahagon yanayi. Tun suna ganin za ta iya haihuwa da kanta har al'amarin ya so yin tsamari, suka yanke shawarar mata CS kawai. Babu wani ja in ja, Abu ya saka hannu matsayinsa na uba gare ta. Daga haka suka shiga da ita ɗakin tiyata, su kuma suka koma gefe suna mata addu'ar rabuwa lafiya da abin da ke a cikin nata. Awa kusan 3 Dr. Mansur ya fito fuskarsa da murmushi, duk miƙiya suka yi suna mai sauke ajiyar zuciya ganinta a yanayi mai daɗi. Ta sake faɗaɗa murmushin da faɗin, "Alhamdulillah, an ciro bebi bai kyakkyawan gaske mai kuma lafiya insha Allah." Ba su gaza a wajen ambaton alhamdulillah ɗin ba su ma, don sun yi imani akan duk abin da kaga Ubangiji ya jarabce ka da samu ta hanyar da kai baka buƙatar sa, ya fi ka sanin dalilin yin hakan. Ba su isa canza kaddarar Zannira ba, komai son hakan da za su yi sai dai su taya ta da addu'ar Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Duk da har cikin ransa suna tsananin tausayin uwar da ɗan. Abba ne ya ce, "Yaya jikin ita Zinnira ɗin kuma?" "Alhamdulillah Alhaji, ita ma dai insha Allah komai zai daidaita zuwa nan gaba kaɗan, ku yi haƙuri sai zuwa anjima za ku samu ganin su koma da safe." Godiya suka yi mata ta wuce, su kuma suka koma suka zauna kowa da abin da yake sakawa a ransa. Kamar yadda likita Mansura ta faɗa, ba su samu ganin Zinnira ba a ranar dai kam, sai dai zuwa yamma an fito masa da jariri katon gaske kuma kyakkyawa kamar yadda Dr. Mansura ta faɗa ɗazu. Abba ne ya fara amsar sai yana mai yin godiya ga Allah tare da jin tausayin yaron da bai san wane ne shi ba. Bayan ya masa addu'a ya miƙa wa maman Halima da ke ta faman washe baki ta ce, "Masha Allahu, mijin nawa kam daidai ni, Allah ya raya kai albarkaci rayuwarka ya ji kan mahaifinka kaji." Da amin suka amsa kafin ta miƙa wa maman Sadiq da ke kukan zuci. Bata musa ba ta amsa ita ma ta fal tausayin yaron Da bai ji ba bai gani ba, ta ƙura mata idanu na tsawon lokaci, zuciyarta na suya akan samuwarsa ta hanyar da ba ita suka yi fata ba. Sai dai a gefen zuciyarta na gargaɗinta da ambaton alhamdulillah, dan babu mai ma Ubangiji dole akan abin da ya so, babu ko mai saka shi sabanin hakan. Ita ma dai addu'ar ta masa tamkar kowa. Ta sake miƙa wa maman Halima da ke kusa da ita, ita kuma ta miƙa wa matar Naziru. Bayan sun gama ganin sa da masa addu'a, na Salima ta zo ta amshe sa tana faɗin, to waye zai zauna a wajen ta? Nan an kai ta ɗakin hutu yanzu haka, sai dai likita ta ce wadda za ta zauna da ita kawai za a kai, sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu za ku ganta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.